كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo su tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, godiya ta tabbata gare shi wanda ba ta da iyaka. Muna yi wa Allah godiya da ya girmama musulunci da aiko mana babban manzo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa Allah godiya da ya girmama musulmi, da ya umarce su da gina masallatai inda za su je su yi ta bauta, su kula da imanin su da da su, kuma ya umarni ya ce a raya masallaci. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma ina sanar da ku cewa lallai masallatai na Allah ne, kada ku kira wani tare da Allah a ciki. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah shi umarni da gina masallaci, yayi umarni a raya masallaci. Annabi ya isar da saƙon Allah, kuma annabi ya yi nasiha, annabi ya yi jihadi har sai da Allah ya ɗauki ransa. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah da yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da'a. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku wanda ku imani, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, kada ku mutu face kuna musulmi. Ku sani cewa aikin farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi a rayuwarsa tun da ya zo Madina shine aikin gina masallaci. Da Allah ya aiko manzon Allah, abin da ya fara yi da ya shigo Madina shine masallaci ya fara gina. Kenan musulmi ya kamata ku sani, idan kuka yanka anguwa, abin da ya kamata ku fara yi da ku da gwamnatocinku shine samun wurin masallaci da makaranta. A gina masallaci shine yake jawo al'umma su zauna a anguwa. Masallaci a anguwa yana kawo security, masallaci a anguwa yana kawo albarka, ko dan kiran sallan da ake yi kadai, da ƙur'anin da ake karantawa kadai, da wazukan da ake kadai ya ishi albarka a wurin. Sannan masallaci samuwarsa anguwa yana korar shaidanu, shaidanu na mutane da shaidanu na aljanu. Duk inda mutumin banza yake baya so ya rabu kusa da masallaci. Kaga ashe security ne samar da masallatai a cikin tsakiyar mutane. Da haka abin da ya fi kamata musulmi su fara yi ba alfaharin gina tafka tafkan gidaje ba, alhali ba a tanadi wurin da mutane za su yi sallah ba, ko kuma makarantun da za su kai yayansu ba. Da haka sai annabi ya buga mana misali, abin da ya fara yi da ya je Madina sai ce masallaci zai gina. Makka ko da ya zo daman ai tun kafin a haife shi ma akwai masallacin Makka, Masjidul Haram. Da haka ku kula da wannan hikima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma ku taimaki masallatai, kuma ku gina masallatan ku akan tsoron Allah. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fi. Lokacin da annabi ya hijira ya tafi Madina, inda ya fara tsayawa shine masallacin Quba. Ai an san masallacin Quba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya alwala a gidansa daga Madina ya je masallacin Quba ya sallah raka'a biyu, za a ba shi ladan umra. To wannan masallaci kafin annabi ya karisa garin Madina, Quba ya tsaya sai da ya kwana 4 a garin Madina, a garin Quba. Shine Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi. Sannan kuma ya ku yan uwana ku sani masallaci shine yafi ko ina daraja a duniya, afdalu biqa'il ardi. Yanzu a gurin nan gabaki ɗaya inda yafi ko ina matsayi a wajen Allah, a wajen Allah, a wajen Allah shine masallaci. Da haka duk inda ake sallah wannan shine yafi ko ina daraja a wajen Allah. Saboda me? Saboda nan ne ake wa Allah bauta, kuma shine ɗakin Allah. Akwai ɗakin ɗan adam da yafi na Allah? Akwai wani gidan wani attajiri da gidansa yafi gidan Allah? Babu. Don haka almasajidu afdalu biqa'il ard, masallatai su ne mafiya falala a wurare na ainihin wato zama, ba inda ya kai masallaci daraja. Sannan ku sani cewa babban masallaci a duniya gaba ɗaya wanda ya fi kowanne shine masallacin Makka, masallacin haramin Makka inda Kaba yake, shine babban masallaci. Duk wani masallaci da ka sani to ya biyo bayan na Makka, sannan sai na Madina, sannan sai masallacin Al-Aqsa. A wata riwayar malamai sun bambanta tsakanin ainihin wato waɗannan masallatai kamar yadda za mu zo mai bayani insha Allah ta'ala. A wajen Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i haka yake gani, amma shi Imam Malik ya ce masallacin Annabi na Madina ya mafi na Makka, in ji Imam Malik. Ya ce na farko masallacin Madina, saboda a nan annabi ya rayu, a nan ya shahara, a nan ya watsa da awarsa da karantarwarsa, sannan kuma sai na Makka, sannan sai Masjidul Aqsa, in ji Imam Malik, Allah ya masa rahama. Masallatai gidaje ne na ibada, masallaci wurin zikiri ne na karatu Da zikiri da ambaton Allah. Masallaci wuri ne na kankan da kai. Masallaci wajen tasbihi ne. Masallaci wuri ne na nema a wajen Allah. Masallaci wuri ne na shuka alheri. Masallaci wurin sallah ne. Masallaci wurin tahajjud ne. Masallaci wuri ne na karanta Alqur'ani da haddace Alqur'ani. Masallaci wuri ne na tafsirin Alqur'ani da sauran abubuwa masu muhimmanci. Riwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas, Imam Tabarani ya rawaito. Ibn Abbas yana ce: "Almasajidu buyutullahi fil ard." Lalle ku sani masallatai su ne dakunan Allah. Masallaci shine ɗakin Allah a bayan ƙasa. Tudhi'u li ahli as-sama'i kama tudhi'u nujuma as-sama'i li ahli al-ard. Suna haskaka ainihin wato suna haskaka wa mutanen sama, halittun sama. Ma'ana mala'iku suna gane wuri mai albarka daga sama, in sun leko sai su ga haske. Ko da ba wuta a masallacin, haske yake yi. Yan sama sai su ga haske, sai ce to ga wuraren Allah na a bayan ƙasa. Haka kuma suna haskakawa kamar yadda taurari suke haskaka muku sama. Yanzu idan za ka yi tafiya ba kana hango tauraro ba? To haka daga sama mala'iku suke hango masallatai kamar taurari a ƙasa. Yanzu musulmi bai kamata ku kishin gina masallatai ba? Yanzu ba musulmi ba za ku yi kishin yawaita ɗakunan Allah ba? Ku yi ta alfaharin gina gidaje, ku yi ta yanka filaye, unguwanni masu tsada, amma ba wani masallacin arziki ba, masallacin kirki. Wai yanzu har ci gaba ta kai ga mutane, wai wasu ma wai gani suke wai ba za su yi masallaci a unguwa ba, wai kada a dame su da kiran sallah. Akwai wuraren da yan saboda lalacewa wallahi ba sa bari a masallacin. Akwai wanda ya bugo mun waya ke gaya ya ce wata unguwarsu, ya ce an daɗe ana tafka rikici da wasu masu kuɗi a unguwar, sun ce wallahi su bala a musu masallaci a unguwarsu ba, a zo ana damun su da kiran sallah, ana damun su, ustazai suna ta wani wa'azi suna karatu, suka ce su ba a yi musu ba. Wai wannan dan musulmi ne hasararre wanda ya yi asara, wai ya je kotu wai dan me za a yi mai masallaci, wai a disturbing ɗinsa. Amma ana kiran makaɗi da mawaƙi, yan disco da yan piano da yan DJ da yan tsiya, su kwana suna kiɗa su hana mutane bacci, ba uban da yake musu magana. Amma wai ana gaba da masallaci wai saboda ana kiran sallah. In banda kai banza ne kai ba, in ba a kira sallah ba me za a yi? Ka gaya mun, in al'umma ba ta kiran sallah me za ta yi? Wace al'umma ce wannan mara albarka da ba ta son kiran sallah? Wace al'umma ce wannan mara albarka da ba ta son Alqur'ani? Yanzu lalacewar mu har ya kai haka, za mu iya buɗe baki mu ce wai mu bara a kira sallah ba saboda wasu ƙasashe marasa addini suna yi, kuma sai ku ce za ku yi. Subhanallah. To ai mu ma musulmi muna da hakkin a ba mu dama mu bauta wa Allah. Duk wanda baya son kiran sallah ya tattara kayan sa ya koma ƙasar arna. Ba shikenan ba? Ka zo ƙasar musulmi ka ce wai bara a kira sallah ba? Shedanu ne suke rayuwa a ƙasar. Da haka samari matasa ya kamata ku tashi da kishin addini da son Allah. Kada wani wai zamananci ya ɗauki wani ya fara irin wannan mummunan tunani. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ya koyan uwana, ba gina masallaci ba, kula da shi. Abu Darda ya ce na ruwaito manzo Allah, na ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: "Almasjidu baitu kulli taqi." Masallaci shine gidan dukkan wani mai tsoron Allah. Kuma Allah ya ɗauki nauyin duk wanda ya kula da masallaci, duk wanda ya gina masallaci, Allah ya yi alƙawarin sai ya yi masa rahama, kuma Allah ya yi alƙawarin sai ya tsallakar da shi siradi ranar tashin alƙiyama. Hadisi ne wannan. Duk wanda ya kula da masallaci, duk wanda ya gina masallaci, duk wanda ya taimaki masallaci, Allah ya yi alkawari sai ya masa rahama. Allah ya yi alkawari sai ya tsallakar da shi siradi. Ba ka so ka sa hannun jarinka a kulawa da masallaci? Yanzu haka za ka bari ka mutu a banza, ka tara kuɗi, ka bar wa yara sun yi gado, suna tsiya suna barna, ko taro baka shuka ba na gina masallaci, baka da aji ko ƙwaya ɗaya, baka da islamiyya ko ƙwaya ɗaya, baka da masallaci ko ɗan ƙarami. Ga kuɗi ka tara, ka shahara kai mai kuɗi ne, amma baka da masallaci. Wannan yana daga cikin ɗamsul basira, shafewar basira da take shafar wasu daga cikin attajiranmu masu kuɗi, su ta tara kuɗi amma ba sa gina wa kansu hanyar da za su samu zaman lafiya da Allah ranar kiyama. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Dan adam ba yi da wani gida da zai samu ya more ranar tashin alkiyama irin gidan da ya gina shi kafin ya mutu, shine gidan lahira. A nan duniya ake gina gidan lahira. Idan ka gina gidanka na lahira da alheri a wannan duniya, ka more, ka ji daɗi. Idan ka gina ta da sharri, ka kashe kuɗi akan kiɗa da waƙa, ka kashe kuɗinka akan barna, taimakon mabarnata, taimakon 'yan ta'adda, ba ka yi wa Allah aiki ba, khaba baniha. Ka gina, ka taɓe akan irin wannan gini na banza da kai. Ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, mutuwa tana bin ka da gudu.
Miskini baka sani ba. Ka zo dare ɗaya ciwon kafa ya kashe ka, dare ɗaya hawan jini ya hallaka ka, dare ɗaya a ce shugansa ne ya yi hai ya mutu, dare ɗaya ya samu heart attack, dare ɗaya ya samu heart failure. What is heart attack? What is heart failure? Da duk iyayenmu da kakanni wallahi duk ba san wannan ba. Wata mutuwa ce malam ba tsammani Allah yake mutane, mutum ya kwanta lafiya kalau sai dai ka ji gawa ta tashi, iyali suna kuka, me ya same shi? Sai ka ji ana heart failure ne. Me ya same shi? Heart attack ne. Me ya same shi? Zuciya ce ta buga. Sahabar tunanin duniya da neman tara duniya. ‘Ya'yanka su zo suna rikici akan abin da ka tafi ka bari. Wallahi malam, yanzu idan ka mutu, wallahi ba ta kai ake ba, ta abin da ka bari ake. Kaga motar nan taka, kaga wannan gidan naka, kaga wannan kamfanin naka, kaga wannan arzikin naka da ka tara, baka taimakon Allah, baka ba wa musulunci kobo, zaka tafi zaka bar shi. Ɗanka ya zo ya gaje da shi da wasu, ya je ya auro yarinya budurwa gangariya, ai masa buɗa ya manta da kai kana kabari. Duba uban zafin ranar nan da ake ciki, kana waje ma yaya, ballantana kana cikin wannan ranar, ka ci uban duka saboda baka aikata aikin alheri ba. Ku yi wa Allah aiki, ku haɗa kai, ku taimaki musulunci da musulmai. Ya ku yan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani cewa shi masallaci fa zaman sama ibada ne. Duk wanda ya zo masallaci ya ji annabi yana zaune, ana ta rubuta mai ladan sallah. Yanzu ba mun zo sallar juma'a ba, ai ba mu yi sallah ba. To kawai Allah ya ce mala'iku ku ta rubuta musu ladan juma'a, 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 juma'a. Yace duk mutumin da ya zo, la yazalu ahadukum fi salatin ma damat salatu tahbisuhu. Idan ka zo asubahi kafin asuba, za a ta ninka maka ladan asubahi kafin a tada sallah. Idan ka zo azhar kafin a tada sallah, za a ta maimaita maka ladan sallar azhar, sallar la'asar kafin ta. Wanda ya zo magariba kafin magariba, shi ma ana rubuta mai, wai dan a faɗaita maka muhimmancin ka zo ka zauna a masallaci. Yanzu dubu masallacin ne yadda aka inganta shi malam, gini na mutunci na kima malam, ga shimfiɗa mai kyau, ga wunduna, ga fankoki, ga kafet, ga sauti. Wai dan me mutanen Maigatari? Hujja ta tsaya akan ku wallahi idan ba ku raya masallacin nan ba. Mutanen wannan unguwa, Allah ya muku arziki, ya gama kafa muku hujja, matuƙar ba ku zo ka raya masallacin nan ba. Dan da yawa wannan masallacin ya fi ɗakin kwanan wani da yawa daga cikin mu. Amma wai me yasa aka yi ma wannan? Ka zo kai sallah cikin nutsuwa, kai addu'a, ka roki Allah, ka karanta alqur'ani. Me ya saura? Ga fili ga mai doki, a zo a raya masallaci, a yi ta sallah, a yi ta karatun alqur'ani, a koya wa yara tarbiyya islamiyya, a taimaki marayu, a taimaki gajiyayyu, a agaza wa mabukata, a yi ta ɗaura aure, a sanya ɗaurin aure, a yi ta yi, an raya masallaci da ibada, duk abu na alheri a yi. Hujja ta tsaya akan ku. Yace wal mala'ika tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu. Mala'iku suna yin addu'a wa ɗaya daga cikin ku matuƙar yana zaune a inda zai sallah. Yanzu inda kake zaune mala'iku suna taimaka addu'a. Mala, akwai wani wurin zama, wani wurin taro, wani wurin mitin da ya fi masallaci? Akwai inda mutum zai je ya zauna sama da ya zauna a masallaci? Mala'iku suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka yi masa rahama. Duk wanda ya zauna a masallaci yana jiran a tada sallah. Yanzu duk wanda yake zaune da na ciki da na waje, mala'iku suna cewa Allah ka yafe masa, Allah ka yi masa rahama. Ashe ba ka da asara dan ka zo masallaci da wuri. Ya ku yan uwana, ku sani cewa Allah ya yi umarni da a inganta masallaci, a ɗaga masallaci. Shi yasa aka yi masa hasumiya doguwa, tun daga nesa idan ka tau za ka hango hasumiyar masallacin nan, alama ce na me? Gidan Allah ne. Ɗazu na gaya muku, daga sama mala'iku suna hango masallatai, sai su gansu suna kyalli, suna haske, alamar ɗakunan Allah ne. Da shi yasa wanda zai zo masallaci shi ma ake so ya wanka, ya saka turare, shi ma ya kanshi, ya shiga cikin kanshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗanda suke zama a masallatai mutane ne da suka ware lokacin su don yi wa Allah bauta da ibada. Kasuwanci baya hana su je masallaci. Ina ɗan kasuwan da baya iya rufe shagonsa ya zo juma'a? Ka yi asara. Kana neman kuɗi baka sallah, baka damu da ibada ba, asara ta same ka. Rufe masallacin ka ka zo. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaru. Yan kasuwan ƙwarai su ne waɗanda da lokacin sallah yayi za a rufe a tawon masallaci, a ta zikiri, a ta salatin annabi, suna ba da zakka, suna tsaye da sallah, ba sa yin wasa da ibada. Abu Huraira ya ruwaito hadisi daga manzon rahama cewa annabi yana cewa man gada ila almasjid aw raha, wanda ya sammako ko ya je da yamma ya je masallaci, Allah zai tanadar masa wani kabaki na gidan aljanna duk lokacin da ya tafi ko lokacin da ya sammako ko lokacin da ya yi yammaci. Hadisin Bukhari da Muslim. Wanda yake mai nesa, wanda yake nesa yake daga masallaci, yana da lada na daban. Banu Salima Wasu mutane ne suna nesa da masallacin Annabi, unguwarsu tana nesa da masallacin Annabi. Suka ce, ya Rasulullah, mun yanke shawara za mu sayar da gidajenmu a unguwanninmu, za mu zo mu sayi gidaje kusa da masallacinka don mu rinka zuwa sallah. Malam, ka ji sahabbai za su sayar da gidansu da yake nesa su zo masallaci kusa da masallaci su sayi fili. Yanzu duk mutumin da ya zo ya sayi fili a nan unguwar, ya gina gida a nan unguwar, ai sai ya tafi duk inda za ka tafi baka da haufi, ƴaƴanka za su zo jam'i, iyalinka za su ji kiran sallah, kuma za a gina makaranta ka ta fariyar makaranta a wannan wuri. Insha Allah za mu gina makaranta a nan da taimakon Allah. Kaga wuri ya zama full option kenan, kaga ya samu alheri. Manzo Allah ya ce makanakum tuktabu atharakum, ku zauna inda kuke, duk takun da kuka yi daga inda kuka tafi za a rubuta muku lada. Ashe duk wanda yake zuwa daga nesa ya zo masallaci, ladansa na daban ne. Fa ab'aduhum ilaiha mamsha, wanda yafi kowa nisa, fa ab'aduhum, yana da lada na daban. Usman Ibn Affan ya ce na ji manzo Allah yana cewa man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, albishirin ku masu gina masallaci, wanda Allah ya bashi arziki ya gina masallaci. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya gina masallaci yana yi ya gina dan Allah, ya gina dan Allah, to Allah sai ya gina masa gida a gidan aljanna. In ga muku wani abu, kun ga wannan masallacin, wallahi wanda ya gina shi da yawan ku sun fi shi. Wallahi ma'aikacin gwamnati ne, dan albashi, da kuɗin albashi ya gina masallacin. Duk watan duniya zai wara cikin albashinsa ya ce gashi a gina bulo, duk da aka yi sai an tura mai hoto ya gani. Yau ɗin nan ya kamata a ce mun yi sallah da shi, amma saboda yanayi Allah bai sa ya samu zuwa ba. Dan albashi malam, duba imani. Ina wanda ya mallaki kamfanoni, ina wanda ya mallaki kadarori, ina wanda yake siyasa yake samun kuɗi. Masallaci nawa ka gina? Ɗaki nawa ka gina wa Allah? Ashe abun zuciya ne, ba tarin kuɗi ba ne ba. To duk wanda ya yi wa Allah gida, Allah ya yi alkawarin sai ya gina masa gida a gidan aljanna. Yanzu muna zaune a garinmu, a ƙauyukanmu, wasu za su zo su ɗebe ladan aljannan su tafi. Mu kuma muna nan muna tara, muna sayan filaye, muna sa beware of 419 is not for sale, muna sayan gidaje muna rufewa. Wallahi malam, wani attajiri ana ba da labari saboda tsabar yawan sayan gida har ya kai ga in ya saya ya saya, sai dillalai su kawo masa gidan da ya saye shi sai ya ƙara sayansa. Kaga masifa. Sai a je a yi takaddun ƙarya saboda baya iya ganewa. Malam, akwai wanda ya tara gidaje bai san yawan gidaje ba. Wasu gidajen ya saye su ya manta. Ina in almajirai allazi waidi iya yan allazi waidi yan cirani su suka zo suka kame gurin. Wani malami mai almajirai ya zauna shekara 30 40, sai can shekaru bayan Alhaji ya mutu aka zo ana dubawa aka ga takarda, sai aka ce wannan gida Alhaji ya ce a haba, ya ce wani zance ni da shekara ta 40 a nan gurin wa zai tashe ni, ai gida nawa ne. Kuma wallahi ba gidan shi ba ne, gidan Alhaji ne. Malam, saboda tsabar san duniya mutum ya sayi gida a can, ya sayi gida a can. Akwai wani attajiri da wata rana muna zantawa da shi, ya ce malam ka gani nan duk Najeriya babu jihar da ban da gida ka ta fara gida. Shi kuma abin da Allah ya jarabe shi wai burgewarsa kowane jiha sai ya yi gida. Akwai jihar da tun da ya sai gidan har ya mutu bai je ba, yanzu haka yana kabari, Allah ya ji kansa. Malam, a lokacin rikici ake ta yi da shi ya ba da gudunmuwa bulo kaza ya gina wani masallaci, ya gagara ginawa. Amma yana bayani shi fa mai kuɗi ne, shi fa duk Najeriya ba inda bai da gida. Yace kuma a garin nan duk motar da ka ganta wallahi malam sai dai in ban ga daman hawanta ba zan hauta. Amma wallahi mutumin nan haka ya mutu bai da masallacin khamsu salawat ƙwaya ɗaya. Wannan gidajen wasu kuma an same su, wasu kuma yan unguwa ko dillalai ko mai sun yi gub da ciki da su. To ƴaƴansa ba san gidajen ba, matansa ba san ba. A lokacin da zai mutu bai san zai mutu ba, kuma bai yi shawara da mala'ikan mutuwa cewa zai daɗe ba zai mutu ba. Mantawa ka shirya ko baka shirya ba. Da haka ku gina wa Allah masallaci, Allah gina muku gida na aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci to Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Wannan kaɗai ya ishe ka. Malam, dan me zan tara kuɗi ban gina masallaci ba? Gagara ba sa samun aljanna. Ai in na samu kuɗi sai na gina masallaci ka ta fare na zo a gani, in danka makulli in ce ai ta sallah ai ta karatun Qur'ani, in rinka dawowa bayan shekara ɗaya shekara biyu in na ga ya lalace in zuba kuɗi in yi renovating ɗinsa don in ci gaba da samun lada. Kai kuma mai tarawa je ka tara. Mijin matarka bayan ka mutu sai ya fi ka cin moriyar kuɗinka wallahi. Ba ku gane karatu na ba. Da yawa daga cikin su mijin matarsu ya fi su more kuɗinsu, ya tara ya tara ya tara ya tara ya tara, ya faɗi ya mutu, ba uwa ba uba ba wani, sai matarsa guda ɗaya sai 'ya'yansa guda biyu. Wani kawai sai ya zo malam, in matar ta tattare gadon da 'ya'yan, sai wani ya zo ya aure ta, ya rinka hawa motar da Alhaji yake hawa yake yawo, ya rinka zama a ɗaki da tirakar Alhaji. Wallahi malam akwai mutumin da ya gina falo ya fi wannan masallacin, falonsa kaɗai ya fi wannan masallacin. Ya waye wannan masallacin? Amma ya tafi ya bashi wani Abokinsa ya aure matar, kuma shi ya zauna a falon, kuma dole matar ta zo ce sanda zuwa Alhaji. Yan ƙananan yaran suna cewa baba sanda zuwa, shi yana kabari wataƙila yana cin doka. Haka duniya take. Kaga shi bai ci ba, wani zai ci. Abokin shi zai hawo motarsa mai tsada ya laleta, ya zo gaban gida ko fitowa bai zai ba, ya danna wa direba tit, ya danna wa mai gadi tit, a buɗe mai gadi shiga, kuma matar ta zo ta gaishe shi. Amma fa da shi da matar gaba ɗaya ba kuɗin su ba ne, kuɗin wani ne yana kabari. Haka duniya take, ko kai wa Allah aiki ko wani ya zo ya cinye kuɗin ya ci moriya. Baka da masallaci da ka gina, ba islamiyya da ka gina, marayun unguwarku ba ka taimakon su. Da haka ku tsaya ku yi wa kanku tunani. Duk wanda Allah ya bashi arziki ya bashi wadata, ku sani cewa daga masallaci ne ake tayar da sojojin musulunci, daga masallaci ne ake tayar da malamai na musulunci su fita su je su ainihin wato isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun koyi Qur'ani a masallaci, sun koyi hadisi a masallaci, sun koyi tarbiyya a masallaci. Dan aikin masallaci karantar da waɗannan abubuwa gabaki ɗaya, ya amfanar da 'yan cikinsa, ya amfanar da makota. Albarkacin masallaci kenan. Ko makocin da yake makotaka da masallaci baya zuwa masallaci, wallahi an kore mai jahilci. Saboda tsabar wa'azin da za a yi ta yana ji a dole, tsabar ayoyin da za a yi ta da. Akwai matar da ta ce suratu Tur gaba ɗaya na haddace ta ne tsabar bin Annabi sallah da jiyota, na haddace wa tur wa kitabin masdur. Da haka ashe masallaci makotaka da shi kadai ya ishi ƴaƴanka su koyi Qur'ani, ya ishi ƴaƴanka su koyi tarbiyya. Kuma duk shedanin da zai zo ya ce kai ga masallaci, ga masallaci, bai zai iya zama ba. Ɗan giya bai zai zauna kusa da masallaci ba, ɓarawo bai zai zauna kusa da masallaci ba, dan fashi da makami ba zai zauna kusa da masallaci ba. Malam, da sun ga masallaci ba sa iya zama a wurin. Ashe samuwar masallaci alheri ne a cikin wannan al'umma din. Sahabbai sun koyi Qur'ani a masallaci, sun haddace Alqur'ani a masallaci. Tarbiyyar da Annabi ya musu, in suka haddace aya 10 sai ce a tsaya, sai sun je sun yi aiki da waɗannan ayoyin guda 10, sannan su zo ya daɗa ƙara musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku koyi Alqur'ani a hannun waɗannan mutane guda huɗu. Ibn Ummi Abdullahi bin Mas'ud mahaddacin Qur'ani ne, makarancin Alqur'ani. Mu'az bin Jabal masanin Alqur'ani ne, a koya daga gare shi. Ubay bin Ka'ab masanin Alqur'ani ne, a koya daga gare shi. Salim maula Abi Hudhaifa masanin Alqur'ani ne, Annabi yayi wasiya ya ce a koya daga gare shi. Duka waɗannan mutane guda huɗu, kun san ina suka koyi Qur'ani? A masallaci. Ashe wannan yana nuna mana masallaci wata babbar makaranta ce ta Qur'ani. Duk wanda ya gina masallaci to lalle ya buɗe halkar Alqur'ani a ciki, a samu gogaggen malami mahaddacin Qur'ani ya zauna yana bayarwa. Bayan asuba duk ta unguwa suna koya, bayan la'asar a ɗauko yara matasa suna hadda, maza da mata, a yi aji aji suna rayuwa a masallaci. Yaro ya saba da zuwa masallaci. A haka ake raya masallaci. Yanzu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi malam, kamar jami'a ne guda a cikin ta Qur'ani. Duk inda aka yi la'asar zaga a cike yake da halka ta Alqur'ani. Mu me yasa masallatan mu sai dai mu sa kwado mu rufe? Ga yara anguwa sai bal suke ta yi da yamma, ba za mu buɗe musu wajen karatun Qur'ani ba. Wallahi wannan rauni ne, ba ƙaramin rauni ba. Da yawa daga cikin malamai sun amfana da karatu a cikin masallaci. Ibnu Kasir, Ibnu Jarir Tabari, Imam al-Qurtubi, Imam Suyuti, Ibnu Qutayba, Imam al-Farra, Imam Shatibi da sauran manya-manyan malamai na qira'at, Nafi'ul Madani, Ibnu Kasir al-Makki, Hamza ibn Abi Habib az-Zayyat, Abi Amr ibn al-Ala, Asim ibn Abi Najud al-Kufi, Ibn Amir ad-Dimashqi, Abu Muhaisin al-Kisa'i, Abu Ja'far, Yazid bin al-Qaqa. Waɗannan gabaki ɗayan su malam a masallaci suka koyi ilimi, suka koyi karatu. Su ne manya-manyan malaman Qur'ani na duniya gaba ɗaya. Ina ba da shawara, ina yin wasiya ga ma'abuta wannan masallaci, ku raya shi da Qur'ani, ku raya shi da sunna, ku raya shi da karantar da 'ya'yanku da matanku, da karantar da kanku. Sannan ina wasiya da abubuwa kamar haka. Don Allah a kula da tsaftar masallaci. Manzo Allah ya yi umarni an gina masallaci a tsaftace shi. Duk wurin da aka kula da shi, aka kula da tsaftarsa, mutane sun fi sha'awarsa, sun fi son su zo su ibada a ciki. Ana fesa wa masallaci turare, ana sanya masa na itace ko na hayaki, sannan kuma ana tsaftace banɗakansa. Kuma lalle a samu wanda za su taɗawu'an lillahi suna share masallaci, Allah ba su lada. Kun san ladan mai share masallaci? Gidan aljanna. Mu ne yau ba ma share masallaci sai an biya mu kuɗi. Amma sahabbai Annabi umartan su yayi tsinke, in mutum ya ga tsinke a masallaci wallahi sai ya ɗauke shi. Akwai wata baiwar Allah masallaci take sharewa, wata rana ta mutu, ana ganin ba ta da daraja, ba wata mai matsayi ba ne, ko ta so Annabi ma ba a yi ba ma a ce ta rasu. Sai kwana ɗaya biyu Annabi ya ga alamar yaya dai, ya ce ina matan nan mai kula da masallaci? Aka ce ai ta rasu ya Rasulullah. Yau me yasa ba ku gaya mun ba? Yace ku kai ni kabarin ta mata addu'a. Annabi ya je yayi mata addu'a, ya roƙa mata Allah. Yanzu wanda Annabi ya mai addu'a ba ya samu aljanna ba?
Ka san me yasa? Saboda share masallaci. Amma yanzu ni da kai, saboda rashin tarbiyya, sai mutum zai zo da ɗan ruwansa na sha a masallaci, pure water, idan ya sha ya gama sai ya bar leda pure water a masallacin. Mutum zai zo ya tauna gyada, har gyada. Wannan al'umma akwai masu shigowa masallaci da gyada, mutum ya fasa gyada, in ya gama sai ya tafi ya bar kwan gyaɗan a wurin. Ko mutum ya yi atishawa kacau, ya cire majina, sai ya faki da mutane, sai ya danne haka, ya goge majina kenan a kafet ɗin. Ko mutum ya cire tasono, ana zaune ana nawa, za ga mutum yana kwakwale kwakwale, da ya kwakwale ya kwakwale haka sai faki da sai ya samu jikin kafet sai ya goga. Wani in ya zo sallar azhar sai ya maka kansa akan wannan tasonon. In ji Bafulatin ya ce coccole. Da tofar da yawo a jikin kangon masallaci. Mutum ya fito daga masallaci ya yi kaki kan, sai ya samu jikin masallaci pam sai ya maka. Ba sai an biya kuɗin fenti ba kenan. Jama'a, irin wannan ɗabi'a ya kamata mu gyara. Da wulaƙanta banɗakunan masallatai, mutum ya tafi da ledar pure water masallaci, an kashe kuɗi banɗakin masallaci, an kashe kuɗi an yi banɗaki na zamani, idan ya tsarki da shi sai ya jefa leda cikin soak away ɗin. Bayan sati 2, sati 3 sai ya toshe. Ko mutum ya zo ya tsuguna a karamakumullah, ya sauke wata sanda guda ya zubar da ita a gurin, wallahi ba zai sa ruwa ba, haka zai tafi. Sai ka zo kawai sai ka ga kaya a zube, sai ka ce a'udhu billahi, sai kai kwana, sai a ce banɗaki ya lalace. Duka a masallatanmu na zamani ba za mu yadda da wannan ba. Da haka dan Allah mu daina kashe masallatanmu da kazanta, mu daina kashe masallatanmu da yana. Kaga yana a masallaci, ɗakunan ku a gyare, amma ɗakin Allah a wulakance. Haba jama'a, haba jama'a, ba daidai ba ne, kuskure. Da kuma barayin masallaci, wani shi kuma matsiyaci barawo ne, tunda an yi sabon masallaci yana nan yana faka, ya kwanci fanka, ya kwanci makunni, ya kwanci socket, ba abin da mutanenmu ba sa sata. Ina da masallaci, na san halin barayin masallaci nesa ba kusa ba wallahi. Famfo za ka saka na alwala a banɗaki ko na tsarki, wallahi mala akwai matsiyacin da yake zuwa da sufanar kwance famfo, yana ɗugune ya gama kashinsa sai ya faf sai ya kwance shi, yana da ledarsa sai ya cusa, sai ya zuba aljihu sai ya tafi. Da yake talaka ne matsiyaci mara kirki. Mana hatta famfon banɗaki na masallaci wannan al'ummar ta sai ta sace. Famfon alwala a masallaci sai an sace. Don haka sai an sai kan famfo sai ga an yayyanke shi. Na ga wani masallacin sun ce kawo kan famfo da yawa, duk an buɗe zarto an yanke bakin, an buɗe haka ha ya yaye baki. Na ce ya haka? Yace ai maganin barayi kenan. Ko sayarwa ya zo zai a ce wannan famfon na masallaci ne, ba za a sai shi daraja ba. Wannan wace irin al'umma ce dan Allah? Butar masallaci sai an sace, buta ta naira 30, buta ta naira 50. Inda zaka sai buta guda 30 ka zuba a masallaci, ka ba ta sati 3, wallahi sai ka zo ka neme ta ka rasa. Wannan wace irin al'umma ce ya jama'a? Qur'anin masallaci dole sai an mai rubutu, dole. In ba haka ba wallahi wani zai zo wa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim, yana gamawa in ya duba ya gaba kuwa sai zuba shi aljihunsa sai ƙara gaba. Haba, da haka za mu rayu? Da haka jama'a ku ji tsoron Allah, kowanne da irin gudunmuwar da zai bayar. Da haka duk wanda yake zuwa sata a masallaci, satar Qur'ani masallaci, satar takalmi a masallaci, masallata su zo sallah wani ya zo yana ɗebe musu takalma, masallata su zo sallah wani ya zo ya sace musu babur, masallata su zo sallah wani ya sace musu keke, masallata su zo sallah wani ya sace musu mota. Kai asara, mutumin banza, ba inda kake sata sai a masallaci, ɓarawon masallaci. Da haka ya ku yan uwana, waɗannan abubuwa ne waɗanda kurakurai ne, ya kamata mu ji tsoron Allah mu kyautata, ya kamata mu gyara. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.